Masu kallo, barkanku da warhaka. A kwanan baya an ƙaddamar da tsarin SAWES, ko na'urorin samar da wutar lantarki ta ƙarfin iska a wuri mai tsayin mita 2000 a sama a nan ƙasar Sin. Cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Wannan tsarin da aka kafa a birnin Yibin na ƙasar Sin ya kasance irinsa na farko mai matsayin megawatt a biranen faɗin duniya. Yana samar da lantarki na awar kilowatt 385 kowace rana, adadin da ya kai matsayin ƙoli a ɓangaren. Saurin kaɗawar iska a wuri mai tsayin mita 2000 yakan fi na doron duniya sauri har ninki da dama. Ƙarfin iskar shi ma zai fi na doron ƙasa yawan da ya kai ninki gomai. Lamarin da ya alamta cewa na'urar samar da lantarki bisa ƙarfin iska da take aiki a wuri mai tsayi tana iya samar da ƙarin lantarki. Idan ana amfani da injin megawatt 3.6 yayin gudanar da tsarin SAWES, sai ya yi tamkar wani kamfanin samar da lantarki a sama wanda ke sadar da lantarki ta waya zuwa doron ƙasa. An yi hasashen cewa lantarkin da tsarin ke samarwa a kowace shekara zai biya buƙatun iyalai kusan 3,000. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.